Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Abin da yasa muke cewa matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba, wasu abubuwan kuna nan da su a gida, wasu sai dai a yi ado da su, wasu a yi decoration da su, wasu ga su nan dai mace za ta gan su amma kuma bata san yadda za ta yi amfani da su ba. Wani ma abin sai dai ya lalace, wani abin sai dai ta zubar, wani abin sai dai ta bada kyauta, wani abin kuma tana zaune wanda ya san sirrin shi zai ce ta bashi abu kaza zai amfani da shi, wanda ita ma ya kamata a ce ta sani domin ya zama da ta amfana da wannan abun ita akan kanta ba tare da ta sha wata wahala ba. To shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama muna kawo wannan shirye-shirye domin muna kawo irin waɗannan abubuwan da yadda mata za su ke sarrafa su suna magance matsalolinsu a gida ba tare da sun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan aloe vera, yanda za a sarrafa aloe vera masu fama da matsalan tabo a fuska, masu fama da matsalan ƙuraje, masu fama da matsalan yawan bushewar fuska ko kuma fuskanki tana tattarewa da dai duk wasu abubuwa. In kina so ki gyara fuskanki ta yi kyau ta yi haske, to za ki yi amfani da wannan abu da za mu faɗa wanda ake sarrafa aloe vera a yi da shi, wanda insha Allah da yardan Allah in dai kin yi amfani da wannan abu da za mu faɗa, to za ki ga kin samu sauƙi, kin samu waraka a wannan matsalolin naki cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan tasirurrukan da aloe vera take da shi, mun san aloe vera tana da tasiri sosai, wanda wasu sun santa wasu ba su santa ba, wasu kawai ganin ta suke ana decoration da ita a gida, wasu kuma kawai jin labarin ta suke, wasu ma sai dai su ganta a hoto, wasu kuma ga ta nan a gidansu amma ba su yanda su yi amfani da shi. Maybe za ki ga aloe vera ga ta nan a gidanku amma kuma me ke ga kuraje suna ta damun ki a fuska, ga tabo yana ta damun ki a fuska, amma baki san cewa wannan aloe vera tana ɗaya daga cikin abin da zaki ɗauka ki amfani da ita ki magance matsalar ki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To irin wannan ne yasa muka ga ya kamata mu na amfani da wannan damar domin muna kawo bidiyoyi akan yanda za a ke sarrafa aloe vera da yanda za a ke magance matsaloli da ita, ba ma aloe vera ba, abubuwa da dama yanda za a na amfani da su a magance matsaloli a gida ba tare da an sha wata wahala ba. To insha Allah kamar yadda muke magana, idan kina da tabo ko kina da ƙuraje, kamar yadda dai aloe vera take gaba ɗayan ta ruwa ne, aloe vera gaba ɗaya cikin ta ruwa ne. Duk wanda ya san aloe vera zai ga abu ne ɗan dogo, sannan kuma gaba ɗaya cikin shi in aka ɓare ɓawon shi gaba ɗaya ruwa ne, ruwan da yake zuwa da kauri, idan mutum ya ɗan mammatsa ruwan zai ga ya fita a ruwa fresh. To ruwan aloe vera za ki samu ki ɓare ruwanta. Idan kika samu aloe vera nan kika ɓare kika fidda ruwanta, za ki ɗan samu ƴar kwalba ki sa ki ajiye kayan ki ma kina amfani da shi lokaci lokaci. In kuma kuna da ita da yawa za ki na iya karyar kaɗan ƴar ƙarama sai ki uzurin ki da ita na kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3, kannan sai kuma wani satin ki sake amfani da ita. Yanda za a yi shine idan kika samu aloe vera nan kika matsi ruwanta, idan kika matsi ruwan wannan aloe vera ɗin, to yanda zaki shine zaki idan kika matsi ruwan aloe vera zaki samu abin da kamar ko auduga ko kuma irin abin da mata suke amfani da shi suke shafa hoda a fuska ko suke kwalliya, to zaki iya amfani da shi, sai ki ɗauka sai kina dangwala wannan ruwan na aloe vera kina goggoga a fuskanki, kina goggoga, kina goggoga ko ina a fuskanki, ko ina zaki, yanda zai zama na fuskarki ta tafi bai ɗaya. Ba wai ki shafa a nan, ki shafa a nan, ki shafa a nan ba, a'a, ki shafe ko ina a fuskanki. Idan nan ɗinki ba baya ba ƙuraje amma kuma ya ɗanyi wani iri, to shi ma in kika shafa duk zai fresh, zai zama da ƙurajen da tabo duk lokaci guda an cire su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To kin ga in kika samu sai ki shafa wannan abin aloe vera, ki shafa shi, ki shafa shi ruwan aloe vera nan. Idan kika shafa shi sai ki bar shi aƙalla minti 20 zuwa minti 30. Idan kika bar shi minti 20 zuwa minti 30, sai ki samu ruwa sai ki wanke. Idan kika wanke shi, to Sai ki bari sai kamar kwana 2 ko kwana 3 sai ki sake. To insha Allah in dai kina yin haka, kina yin haka, duk matsalan ki ta tabo da matsalan ki ta ƙuraje duk za ta tafi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.